TikTok, musamman a arewacin Najeriya, gaskiya akwai mutanen da suke amfani da shi ta hanyar da ya dace, amma mafi akasarin mutane gaskiya ba su amfani da shi ta hanyar da ya dace. Saboda in dai ba arewacin Najeriya ba, babu yadda za ka ga an kafa hoton mutum mai mutunci ana zagin sa, ana ɗaɗɗura masa ashar. Saboda me yasa za ka ga a kudu mutum za ga ba shi da followers ɗin da ma 'yan arewa suke da shi, amma kuma ka ga ya gina gida, ya sai mota, yana samun kuɗi? Saboda suna amfani ne da shi ta hanyar da ya dace. Kuna tare da Senior Man, wanda aka fi sani da Senior Man.
Senior Man sau ɗaya ke kiran mace a rana. Senior Man baya kuka akan mace. Senior Man umarni yake ba mace, ba mace ce take ba shi umarni ba.
Sunana Baffa Muhammad Yola. Ni an haife ni ne a Kano. Na yi primary school ɗina a Lagos, na yi secondary school ɗina a Kano, sannan na yi high institution ɗina a Ghana.
Senior Man, yaushe aka shiga TikTok?
Eh to, TikTok gaskiya dai ban daɗe da fara TikTok ba. Don kafin azumin nan ma na fara TikTok. Wannan azumin da ya zo ya wuce. Don yanzu ba zan wuce wata 3 zuwa 4 ba da fara TikTok.
To, da yawa ana ganin ka a TikTok ka zo da wani sabon salo wanda kake yin wani wa'azi da yake against ɗin mata, za a ce, ko kuma yaya?
Ba dai against ɗin mata ba. Ni kullum burina shine na faɗa wa samari maza gaskiya akan abin da ya shafi cigaban rayuwarsu. Saboda matasa yanzu, mata suna daga cikin dalilin da ya sa wasu matasan suke shiga matsala a rayuwarsu.
Matsala kamar yaya?
Matsala kamar na farko yanzu, mata gaba ɗaya in dai ba aure za ka yi ba, distraction ne a rayuwar namiji. In dai ba aure za ka yi ba ko kana son za ka yi aure, kana sa ran da za ka yi aure nan kusa, to distraction ne.
To kai kana da aure ne?
Ni ba ni da aure.
To ya aka ka san hakan?
Ah, saboda muna ganin abubuwan da suke faruwa mana akan soyayya. Na farko mutum zai je yana soyayya akan ga abin da ya kamata ya je yi, amma ba zai yi ba, sai ya tsaya yana soyayya har lokaci ya zo ya ƙure masa. Sannan kuma idan budurwar tasa ta yi aure, sai ya zo kuma yana cewa an yaudare shi. Kuma bayan shi ne ya kamata ya tsaya abin da ya kamata ya yi tun wuri, bai tsaya ba, sai ya tsaya nanaye. Yau shi ne waya da waccan, yau shi ne chatting da waccan, har dai lokacinsa dai ya zo ya ƙure a aikin banza da wofi.
Kai an taɓa yaudarar ka ne shi yasa kake irin wannan kiraye-kirayen ga matasa?
Gaskiya ni ba taɓa yaudara ta ba.
Mafi yawancin matan wannan zamanin 'yan son zuciya ne, wasu ɓoyewa suke yi. Amma in dai kai sa'a Allah ya baka mace mara son zuciya, to ka gode wa Allah a wannan zamanin.
To akwai wani batu yanzu da yake tashe a TikTok na cewa an ce gaba ɗaya ku 'yan TikTok ma tashe kuke yi. Me za ka bayyana akan haka?
To wanda ya faɗa dai ra'ayinsa ya faɗa. Saboda haka kowane ɗan adam yana da ra'ayin da zai faɗi ra'ayinsa. Amma kuma ba lallai ne a ce gaskiya ba ne, ko kuma ba lallai ne a ce ba gaskiya ba ne. Komai zai iya faruwa. Saboda haka TikTok musamman a arewacin Najeriya, gaskiya akwai mutanen da suke amfani da shi ta hanyar da ya dace. Amma mafi akasarin mutane gaskiya ba su amfani da shi ta hanyar da ya dace. Saboda in dai ba arewacin Najeriya ba, babu yadda za ka ga an kafa hoton mutum mai mutunci ana zagin sa, ana ɗaɗɗura masa ashar. Saboda haka gaskiya mutanenmu, ko da yake ba ma iya ɓangaren TikTok ba ne, mutanenmu gaskiya na arewacin Najeriya suna da matsala. Saboda duk abin da zai shigo arewacin Najeriya suna masa mummunar fahimta. Kamar yanzu TikTok ɗin nan, yanzu ta yaya za a ce mutum mai 1 million followers ko 500,000 followers a ce kuma baya cin moriyar abin? Ai kaga baya amfani da shi ta hanyar da ya dace ne. Sun fi so kawai su kawai tunda sun yi suna, kawai su dinga zuwa suna mu'amala da mata, suna zuwa suna kama hotel, ba za su je su yi abin da ya kamata ba. Saboda me yasa za ga a kudu mutum za ga ba shi da followers ɗin da ma 'yan arewa suke da shi, amma kuma kaga ya gina gida, ya sai mota, yana samun kuɗi? Saboda suna amfani ne da shi ta hanyar da ya dace. Yanzu bari in maka misali da Olaf Lagos. Olaf Lagos yanzu banjin ya kai shekara 3 da fara TikTok. In ma ya kai, amma kuma tun da Ednut influencer ne a kudu sosai, tun da ya posting ɗinsa sau ɗaya, Shikenan al'amuransa suka fara canjawa. Daga advert ɗin mota da yake yi sai na real estate haka. Daga nan da kaɗan ba lokacin da ya fara TikTok, ban jin gaskiya, ban jin yana da followers ɗin da ya kai 2000 ma lokacin da na san Ola of Lagos. Amma last time da na duba na ga ya kai 1 million followers. Saboda menene? Su a kudancin Najeriya, in dai mutum ya fara yin abu, suna yin supporting ɗinsa. Sannan su ma 'yan kuɗin, in dai mutum ya san wannan abin zai taimaki shi, zai taimaki rayuwarsa, bayan wasa da shi, yana tsayawa yi abin da ya kamata. Ba wai kawai ka je kawai ka yi suna shikenan, kawai a unguwar ku ai wannan ai shine wannan, ku dinga yawo, ku kama ku je can club, ku je hotel. Abinda mafi yawancin 'yan arewacin Najeriya na abin da suke kenan, abin da suke amfani da suna kenan, fame. Kuma fame is money. In dai kai amfani da shi ta hanyar da ya dace, zaka samu kuɗi. Babu yadda za a yi ka tara 1 million followers a ce wai baka amfanuwa da abin, in dai kana amfanuwa, in dai kana yin abin yadda ya dace. To maganar gaskiya, 'yan arewacin Najeriya gaskiya ba su amfani da TikTok yadda ya dace. Dan babu yadda za a ce duk duniya, in dai ba arewacin Najeriya, babu inda ake wannan abin, ake zage-zage a TikTok. Kawai a ɗauko hoton mutum a dinga zagin sa, mutum mai mutunci, har malamai ana zagi. To ta ya za abin ya albarka? Ai ba zai yi ba ai.
In aka ce ka zo a gyara, kai wace shawara kake ganin zaka bayar da za ta kawo gyara?
Eh to, ni dai abin da nake gani za a yi shine ya zama cewa a gina wani kwamiti da manya-manyan 'yan TikTok da malamai da jami'an tsaro. Gaba ɗaya arewacin Najeriya, duk wani wanda ya abu ba daidai ba, ko ina yake a hukunta shi, ko waye shi a kama shi a hukunta shi. Ina ganin wannan abin ne kaɗai za a samu sauƙi a arewa, saboda gaskiya abin ya yi yawa gaskiya. Mutanenmu na arewa gaskiya, in dai a ɓangaren harkar midiya ne da sauransu, gaskiya suna da matsala, suna da ƙarancin wayewa zan ce, ko kuma me, suna da ƙarancin wayewa ta wannan ɓangaren gaskiya. Ba su san ta hanyar da ya kamata ce suna amfani da shi ba mafi yawanci.
Ka nemi kuɗi tun kafin amfanin su ya zo.
Saboda ko a TikTok ɗin da kake magana, ban jin mutanen da ni content creators ɗin da zan kalla in ce wannan gaskiya abin da suke ya kamata, ba su fi mutum uku ba zuwa huɗu wanda na sani ni dai.
Wallahi akwai talaucin da idan ya riƙe ka sai ka gwammace ka mutu ma da ka yi rayuwa. So ga irin bari in iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce.
Da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina sun mun magana a waya ka zama abokin gaba.
Kai wane irin content kake amfani da shi a TikTok?
Ni motivation ɗin mutane nake yi.
Ta wace hanya?
Abin da ya shafi soyayya da harkar ci gaban rayuwar mutane.
Za ka iya gwada mana yadda kake yi?
Eh, zan iya. Na farko akwai wani bidiyo da na yi wanda duk bidiyo na ma ba wanda ya je viral kamar shi, wanda nake cewa senior man sau ɗaya ke kiran mace a rana. Senior man ba mace ba ta ba wa senior man umarni sai dai ya bata. So wannan content ɗin da cikin content ina babu bidiyon da ya je viral kamar wannan bidiyon. Saboda abin da nake so na nuna wa samari shine, musamman maza, mace in dai ka kwantar da hankalinka za ka auri wacce kake so.
Senior man sau ɗaya ke kiran mace a rana. Senior man baya kuka akan mace. Senior man umarni yake ba mace, ba mace ce take ba shi umarni ba. Senior man ya fi bawa aikinsa ko sana'arsa muhimmanci akan soyayya.
Mata suna ganin kamar wannan content ɗin da kake amfani kamar kana sa samarinsu suna neman su bijire musu ne. Ya kake kallon abin?
To ai duk abin da zaka faɗa dama dole sai an samu wanda za su ƙalubalance ka. Amma su ma in za su duba tsakani da Allah, su faɗi tsakani da Allah, sun san duk abin da nake faɗa ba wai ra'ayin kaina nake faɗa ba, gaskiya nake faɗa. Su ma sun sani. Saboda duk abin da nake faɗa abin da yake faruwa a zahiri ne. Ba wai kawai ra'ayina kawai nake zuwa in dasa wa kaina kamar an faɗa ba. Duk abin da nake faɗa da ƙarya ne, da tuni ba zan samu magoya bayan da na samu ba yanzu.
Rubuta maka ake yi ko kuma?
A'a, babu rubuta min da ake yi. Ni nake zama in ga abin da yake faruwa a zahiri, soyayyar da ake yi da halin da matasa suke shiga, sai in haɗa in duba, sai in ga me ya kamata ne magana da shi, me ya kamata ne magana a kai.
Wane ƙalubale ka fuskanta a TikTok?
Eh to, babban ƙalubalen da na fuskanta dai shine gaskiya na matan. Saboda musamman DM ɗina za ka ga wata yarinya kawai ta zo DM ma ta zazzage ni. Ai abin da nake yi ina goyon bayan maza, ina ciwa mata mutunci. Takanas ma har wata namba ta ma ta karɓa a waya Ta min message ko kuma ta kira ni ma ta zazzage ni. Amma wannan duk bai shafe ni ba, saboda ni na san abin da nake faɗa gaskiya nake faɗa. Saboda haka in ma kin zage ni, wannan ya rage naki.
Idan ka yi wallafa bidiyo, wane irin comment na kirki ka fi samu ko kuma akasin haka?
Gaskiya comment ɗin da nake samu a cikin 100%, 99% na kirki ne. Saboda yawanci in dai ne posting, maza sun fi min comment. Matan ma akwai wanda suke min comment, amma dai gaskiya maza sun fi min. Amma duk namijin da zai min comment, gaskiya son barka ne. Amma dai sai dai ka san TikTok, kuma ka san yanayin mutanen mu na arewacin Najeriya, haka kawai wani zai zage ka. Wani ma ko kallon bidiyon naka ba zai ba, kawai in dai ga bidiyon ka kawai zai shiga comment kawai zage ka.
Dai abu like mun rabu tukunna mun.
Kana ganin cewa wannan hanyar da ka ɗauka na wannan bidiyon ana cin nasara?
A ana cin nasara sosai ma kuwa, saboda akwai mutanen da garuruwa ma da muke waya da su, irin relationship problem haka idan suna fama da shi za su kira ni na ba su shawarwari. Ana cin nasara sosai.
Kai kana yin soyayya?
Ni?
Eh.
To yanzu dai gaskiya ba na yi, amma ban san gaba ba.
Ba ka yi, amma kana ɗora wasu akan cewa ga yanayin yadda za su dinga kiran matansu, 'yan matansu ko makamancin wannan.
Eh, ai ka san ita soyayya ra'ayi ne, kuma ba wai dan baka yin soyayya wannan ne yake nuna wai ko baka san soyayya ba ko menene. Tunda na taɓa yi, na san na ɗanta kuma na san wahalarta.
Ka sha wahala a baya kenan.
A ban sha wahala ba gaskiya. Ni ban sha wahala a soyayya ba, amma dai na san wanda suka sha wahala. Abokanai na sun sha wahala, saboda ni bana daɗewa ma ina yin soyayya. Gaskiya ban yi wani soyayya da ya daɗe ba, amma kuma dai ina tare da mutanen da wasu abokanai na sun ji daɗi, wasu kuma sun sha wahala.
Yanzu a iya cewa waɗanda suke gani suna ƙyasawa ƙofa buɗe take.
Wacce kuka shekara 3 bata taɓa kashe maka ko sisi ba.
Eh to.
Bawan Allah, ba san ka take ba.
Senior one dai gashi nan dai kowacce ma za ta iya gwada sa'arta.
Yadda za a yi mace tana son ka shekara 3
Duk wacce Allah ya taimake da shi kenan.
Ko akwai wani yanayin mace da kake so wadda irin ta kake so da za ka bayyana?
To ni dai abin da nake so a mace kawai da in dai kina da hali mai kyau, wannan kawai nake fara dubawa. In dai na duba wannan kuma.
Ba ka san irin fara a ce doguwa ko kaza kaloli?
A ni ba ruwana da wannan. Kawai ni hali nake fara dubawa. In dai na halin ki ya mun, to wannan abubuwan duk daga baya ne.
Ƙarshe wane saƙo kake da shi da 'yan TikTok?
To saƙon da zan bayar na ƙarshe shine gaskiya 'yan TikTok su san me suke yi, su daina posting anyhow, su dinga tsayawa suna creating content
Idan mace ba ta kiran ka, to gaskiya san ka ne ba ta yi. Ku daina kiran mata waya Hausawa ko suna son ka ƙarya ne.
wanda al'umma za ta yi alfahari da shi, sannan su ma su samu alkhairi dangane da wannan content ɗin. Saboda gaskiya yanzu a TikTok ɗin mu akwai gyara sosai a arewacin Najeriya. Gaskiya ana yin abin da bai kamata ba.